Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da za mu gabatar muku da a tarihin makaranta Alƙur'ani mai girma su 10 da kuma riwayoyinsu guda 20, wanda wannan karatuttuka ko wance wannan karatu gidan TV na Albayan ZMF da yake jihar Zamfara a garin Gusau su ne suka ɗauki nauyin kawo muku waɗannan karatuttuka daban-daban, wanda kamar yadda bayani ya gabata, a wannan halaka za mu kawo muku tarihin makaranta Alƙur'ani mai girma, ma'ana alƙurra al'ashara warwatihim, wanda muka yanke shawara insha Allahu za mu sanya wannan littafi na Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi, wanda ya samu suna Tarihul Qurra al-Ashara wa ruwatihim wa tawaturi qira'atihim wa manhaj kullin fil qira'ah. Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi malami ne a Misra, kuma babban makaranci Alƙur'ani ne, kuma khadimi a cikin abin da ya shafi ulumul Qur'an. Yana da littattafai daban-daban. Mafi shaharar littattafansa akwai Alwafi, wanda sharhi ne na Ash-Shatibiyya, akwai kuma Alfara'idul Hisan fi Addi Ayil Qur'an da sharhinsa Nafa'isul Bayan, wanda duka wannan shahararren malami shine yayi su, da sauran littattafan da yayi domin gudunmuwa ga janibin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da ƙari'i na farko, shine Al'imam Nafi' al-Madani, wanda mafi yawan littattafai da ake yi na ƙira'o'i da kuma na tarihin makaranta Alƙur'ani mai girma akan fara da Imamu Nafi', wanda Imamu Nafi' ba shi ba ne ƙari'i na farko ba, akwai malaminsa Abu Ja'far Yazid ibn al-Qa'qa', amma kuma Imamu Nafi' shi ya samu wannan daraja na cewa mafi yawan talifufa da ake yi na ƙira'o'i to ana fara kawo shi ne, kuma tare da cewa dukansu da Abu Ja'far da Imamu Nafi' duka mutanen Madina ne, illa shi Imamu Nafi' akan sanya ƙira'arsa a cikin alƙira'at as-sab', a wato ƙira'o'i guda bakwai. Shi kuma Imamu Abu Ja'far ake sanya shi, akan riskar da shi da guda uku, to shi yasa ake fara kawo Imamu Nafi'. Yace bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Al-imamul awwal, shugaba na farko daga cikin alqurra al-ashara, Nafi' al-Madani, shine Imamu Nafi' al-Madani, wato mutumin Madina. Shi ya zauna ne a Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce huwa Nafi' ibn Abdurrahman, Nafi' ibn Abdurrahman, shine Nafi' dan Abdurrahman ibn Abi Nu'aym dan Abi Nu'aym, wa kunyatuhu, alkunyarsa shine Abu Ruwaym. Ana kira, ana ce masa Abu Ruwaym. Yan ce alkunya kamar a ce baban wane, wanda sai a ɓoye sunan mutum, to shine alkunya. Waƙila, waɗansu suka ce Abul Hasan, ana ce da shi Abul Hasan. Waƙila, waɗansu suka ce Abu Abdurrahman, ana yi masa alkunya da wato Abu Abdurrahman, shine baban Abdurrahman.
Wa huwa maula Ja'wana, shi wato Imamu Nafi' maula Ja'wana ne, wato bararren bawa na Ja'wana. Shi Ja'wana mutum ne. Wa huwa fil asli, abinda ake ce ma, wanda ake ce ma Ja'wana ga aslin wato lugar Larabci, ar-rajulul qasir, mutum gajere, sai a ce da shi Ja'wana. Thumma summiya bihi ar-rajul, to sannan sai ya zama sunan mutum, wa in lam yakun qasiran, ko da ba gajere bane, sai aka dinga sama mutane wannan suna din na Ja'wana. Wa kana Ja'wana, shi Ja'wana ya kasance halifa Hamza ibn Abdul Muttalib, wato aboki ne na Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib. Waƙila, waɗansu suka ce haliful Abbas, wato aboki ne na Abbas. Yan ce halif, wato abokinka wanda yake tare da kai cikin daɗi da rashin daɗi, wanda yake taimakonka, musamman idan maƙiyi na son ya kawo ma hari ko kuma ya cuce ka, to shi zai zo ya baka kariya, ma'ana kamar kun ƙulla abutaka da shi. Shine halif al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wa Nafi', Imamu Nafi' ahadul qurra'i sab'a, ɗaya ne daga cikin al-qurra'u sab'a, ma'ana makaranta guda bakwai waɗanda Imamu Shatibi ya waƙe su a cikin littafinsa a Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, wanda ya fi shahara da Ash-Shatibiyya. Wa kana aswadan launi, shi Imamu Nafi' ya kasance launinsa baƙi ne, ma'ana baƙar fata ne. Shadidar sawadi, kuma mai wato baƙin sosai, mai tsananin baƙin fata, ma'ana baƙi ne ba irin fari na Larabawa ba. Wa asluhu, aslinsa min Asbahan, daga Asbahan ne. Ta Asbahan tana ƙasar Iran, a wato ƙasar Farisa dai a taƙaice, a yankin Farisa a can ne wato Asbahan take. Wa kana hasan al-khalqi, ya kasance mai kyan halitta shi Imamu Nafi, tare da cewa baƙi ne amma yana da kyan halitta. Zaman ka baƙi baya sa a ce ma mummuna. Ana samun baƙin mutum kuma mai kyau, ana samun kuma farin mutum kuma mummuna. Fari daban kuma kyan halitta daban, haka baƙi daban shi ma kyan halitta daban ko muni daban. Wa fihi da'aba, yana da sun wasa shi Imamu Nafi, ko mu ce sun ba'a da raha da ɗalibansa. A cikin malamai akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ba ɗabi'u daban-daban. Wani za ka ga yana da sun wasa ko raha da ɗalibansa, za ka ga yana musu sunaye daban-daban da ainihin dai irin sun ba'a haka. Wani kuma za ka ga in ya shigo makaranta kawai karatun ɗaya za a yi, ba wata ba'a da za a yi da ɗalibai. To kowa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da ɗabi'arsa. Kuma kasancewar sabaki kaga bai hana shi ya zama jagora ba a Madinan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, musamman a lokacin da wannan zamanin nasu babu wariyar launin fata, ba irin yanzu ba da ake da wariyar launin fata, wanda wannan ɗabi'a ce wadda take wato ba mai kyau ba a cikin musulunci. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Talaqqa alqira'ata an 70 min at-tabi'in. Shi Imamu Nafi' ya karɓi karatunsa, ƙira'an nan da ake cewa ƙira'atu Nafi', to ya karɓo ta daga tabi'i 70. Min at-tabi'in shine daga tabi'ai. Minhum, daga cikin waɗannan tabi'ai ɗin da yake ba zai iya kawo su ga baki ɗaya ba, sai ya kawo mafi shahara daga cikinsu. Ya ce minhum Abu Ja'far, daga cikin waɗannan tabi'ai ɗin wato akwai Imam Abu Ja'far wanda na riga na yi bayaninsa a farkon shimfiɗa, wato shine malamin Imamu Nafi', ana kiransa Abu Ja'far Yazid ibn al-Qa'qa'. Wa Shaiba ibn Nassah, da Shaiba ibn Nassah, duka suna cikin tabi'ai waɗanda Imam Nafi' ya karɓi karatu na ƙira'ansa daga gare su. Wa Muslim ibn Jundub, da Muslim ibn Jundub, wa Yazid ibn Ruman, ko wa Yazid ibn Ruman, da Yazid ibn Ruman, wa Muhammad ibn Muslim, Da Muhammad ibn Muslim shine ibn Shihab, wato dan Shihab az-Zuhri, wa Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, da Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Waɗannan duka suna waɗanda daga cikin waɗanda Imamu Nafi' ya karɓi ƙira'arsa daga gare su. Wa qara'a Abu Ja'far, shi kuma Imamu Abu Ja'far ya yi karatu ala maulahu Abdullahi ibn Ayyash, akan maulansa shine shugabansa Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a, dan Abi Rabi'a al-Makhzumi. Wa ala Abdullahi ibn Abbas, haka ya karɓo karatunsa daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa ala Abi Huraira, haka ya yi karatu daga Sayyiduna Abi Huraira radiyallahu anhu. Wa qara'a ha'ula'i thalathatu, waɗannan su uku, wato Abdullahi ibn Ayyash da Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira, su kuma sun yi karatunsu, sun karɓo karatunsu ala Ubay ibn Ka'b, daga Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu. Wa qara'a Abu Huraira, haka kuma again, ma'ana wata hanya ta daban kuma, Imamu Abu Huraira ya karanci Alqur'ani, ya naƙalto Alqur'ani, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas aidan kuma, ala Zaid ibn Thabit. Bayan sun karanta daga Ubay ibn Ka'ab, haka kuma sun karanta daga Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Wa qara'a Zaid wa Ubay ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato Zaid ibn Thabit da Ubay ibn Ka'ab su kuma sun karɓo ƙira'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qara'a Shayba wa Muslim wa Ibn Ruman ala Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a. Haka kuma Shayba, wato malamin Imam Abu Ja'far, wa Muslim da Muslim ibn Jundub, wa Ibn Ruman da Ibn Ruman sun karanta ala Abdullah ibn sun karanta, na'am, ala Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a, su ma sun karanta daga Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a. Wa sami'a Shayba القراءة من عمر بن الخطاب رضي الله عنه. إمام شيبة shi kuma ya ji Alƙur'ani daga Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wa qara'a az-Zuhri ala Sa'id ibn al-Musayyab. Imam az-Zuhri shi kuma ya karanta, yayi karatunsa daga, ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyab. Wa qara'a Sa'id ala Ibn Abbas wa Abi Hurairah. Shi kuma Sa'id ibn al-Musayyab ya karanta, ya karatu daga a gurin Ibn Abbas da Abu Hurairah radiyallahu anhuma. Wa qara al-A'raj ala Ibn Abbas, haka shi ma Imam al-A'raj ya karanta daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, wa Abi Hurairah da Abu Hurairah, wa Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a da Abdullah ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a. Wa qara'a ibn Abi Rabi'a wa Ibn Abbas wa Abu Hurairah ala Ubay ibn Ka'b. Shi kuma wato Ibn Abi Rabi'a da Ibn Abbas da Abu Huraira su ma sun karanto daga wato Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Wa qara'a Ibn Abbas aidan ala Zaid ibn Thabit. Ibn Abbas shi ma ya nakalto karatunsa daga Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Wa qara'a Umar wa Zaid wa Ubay ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu da Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu da Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, duka waɗannan sun yi karatunsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a isnadin shi Imamu Nafi' tun daga gare shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qira'atu Nafi'in mutawatira. Qira'ar Imamu Nafi' qira'a ce mutawatira, domin akwai alqira'a al-mutawatira, akwai shadda wadda ba mutawatira ba. Yace walaysa adullu ala tawaturiha min annahu talaqaha an 70 min at-tabi'in. Yace bana nuni akan cewa mutawatira ce cewa ya karɓo ta daga tabi'i 70, ba shi bane kawai abin da nake nuni na zamowanta mutawatira. Yace wa hiya mutawatiratun fi jami'i tabaqat. Ita wannan ƙira'a mutawatira ce a cikin dukkan Tabaqat ma'ana wato an ce tabaqa shine tabaq, rufi rufi, kamar a ce jama'a jama'a da yawa. Wala yuqalu innaha ahadiyya, ba za a ce qira'a ce ahadiyya ba ta ɗaiɗaikun mutane waɗanda ba mutawatirai ba, wanda ba za a ce ta kai mutawatira ba, kamar irin ƙira'ar Ibn Muhaisin da sauran dai alƙira'at wato ashawaz. Yace bin nisbati lis sahaba, idan an danganta ga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu laysa ma'ana nisbatul qira'a, ya ce bai zamo ma'anan danganta qira'a ga ila shakhsin mu'ayyan, zuwa ga wani mutum sananne, anna hadha ash-shakhs la ya'rifu ghayra hadhihi al-qira'a, cewa wannan mutum bai san wata qira'a ba. Abinda yake nufi, idan an ce qira'atu Nafi'in, yana da Qalun da Imam Warsh, to kada ka ɗauka cewa bai iya wata ƙira'a ba in ba ita ba. A'a, ya iya ƙira'ar Hamza, ya iya ƙira'ar Ibn Kathir da sauran ƙira'o'i, amma wannan ita ce ya zaɓa yake karanta ma ɗalibansa wannan hanya ɗin da ya zaɓa a matsayinta ba. Kamar dai misalin da za mu bayar yanzu, idan makaranta an ce wannan makaranta ana haddatar da ɗalibai da Hafsu ko da Warshu, to kada ka ɗauka cewa malamin bai iya wata ƙira'a ba in ba Hafsu ba, ko bai iya wata ba in ba Warshu ba. A ya iya Hafsu, ya iya Warshu, ya iya Qalun, ya iya Duri, ya iya Susi, amma dai wadda ya zaɓa ya karanta ma ɗalibansa ita ce Warshu ko Hafsu. Wannan shine misalin dukkan ƙurra'un da za a bayar, ba sai an ta maimaitawa ba. Wala anna hadhihi alqira'ata lam turwa an ghairi, baya nuni da cewa kuma wannan ƙira'a ba a ruwaito ta ga waninsa ba, cewa shi kaɗai ne aka rawaito ta daga wurinsa ba. A'a, tana yi wa wani malamin ma an sami irin wannan ƙira'a daga gare shi, amma me yasa shi aka sa mata sunan shi? Bayanin zai zo, shine saboda lizimta shi gare ta, to sai aka ce qira'atu Nafi'in. Bal muradu min isnad al-qira'ati ila shakhsin ma, cewa ba haka ba ce, muradi akan danganta ƙira'a ga wani mutum a ce qira'atu Nafi' ko Ibnu Kathir ko Hamza, annahu kana adbata nasi laha, cewa ya fi sauran mutane wato kula da ita da kiyaye ta da ba da ita yadda aka nakalto ta. Ma'ana kamar a ce ya fi sauran mutane lizimtatta da ƙwarewa, to sai a ce ƙira'arsa. Wa aktharuhum qira'atan wa iqra'an biha, kuma ya fi su yawan karatu da ita da karantar da ita, to sai a ce ƙira'arsa kawai shikenan. Misali kamar yanzu ko da sauti na misali na ƙurra'u, kaga za ka ga wani wurin karatunsa ya fi yawan, ma'ana sautinsa ya fi karkata ga sautin al'imam al-Husri, wani Abdulbasit, wani al-Shekul Minshawi, wani Muhammad Ayyub, wani Akhdar. To saboda yawan karatun sai kaji ana ce masa Husri ko a ce masa Minshawi, saboda yana yawan karatu da wannan sautin, amma ba yana nuna cewa wannan sautin shi kaɗai ne yake iya karatu da shi ba. Wa hadha la yamna'u annahu ya'rifu ghayraha, wannan baya hana cewa ya san wata ƙira'a wadda ba tashi wadda an ka danganta mashi ba. Wa annahu ruwayat an ghairi, kuma baya nuna cewa wato ba a ruwaito ta daga waninsa ba, ma'ana cewa ana iya karɓo ta daga waninsa, amma shi wancan wanda aka karɓo ta bai lizimce ta ba kamar yadda shi wannan Imamu Nafi'u ya lizimce ta, sai ta zamo aka danganta ta gare shi, ba ana nufin shi ya kage ta ba. Wannan dai shine bayani a taƙaice akan abin da ya shafi wato tarihin Imamu Nafi', amma akwai ɗan saura wanda lokaci ba zai bayar ba, za mu tsaya a nan. A darasi na gaba insha Allah za mu ci gaba, kuma watakila mu ɗauki ɗaya daga cikin ruwatu ɗinsa, shine Imamu Qalun insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.